Shifa'u TV, farin cikin ku shine burinmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. إن شاء الله yau za mu yi karatu akan burjin Jauza'u. Shine burji na uku a jerin burjai kenan. Kuma tauraron sa tauraron Waɗaridu ne. Sannan kuma ranar ta ranar Laraba ne. Na'am, za mu karanta fuskokin su wannan burjan. Afwan, kuma na manta, hawa'i ne ita, wato iska. Za mu karanto burjin fuska ta ɗaya da ta biyu da ta uku. Kana mu shigo ɓangaren ƙaddarar rayuwar mai wannan burjin. Kamar yadda muka saba faɗa, wannan muna karanto wannan burjan ne daga littafin Abama Ashirat Falaki. Kuma ga wanda yake so ya san burjinsa, shi amfanin burjin nan za ka san halayyar ɗan adam da kuma yanayin ƙaddarar rayuwarsa da kuma abubuwan da za ka guje masa. Don akwai inda zai ce yawanci masu wannan burjin ga rashin lafiyansu, ga kuma abin da ya kamata su yi. Ko kuma in ya faɗi matsalolinka, to za ka iya ka dage da addu'a, don kun san ita addu'a tana canza ƙaddara. In kuma abin wanda za ka iya ka gyara shi ne a zahiri, sai ka gyara sabida guje wa wannan abin. Yana da kyau ƙwarai idan mutum ka ji an karanto aka ce wannan burjinka ne, idan ana karanto yanayin halayyar gabaki ɗaya sai ka ji kamar ana ba da labarin ka ne. So matsalar da ake samu shine ƙila wasu gurin fidda sunan ba a fidda adadin da kyau ba. Mun yi bidiyo akan wannan, mun yi bidiyo akan adadin sunayen mata, ina jin kusan sunaye 53 in ban manta ba. Muka faɗi sunayen mata da kuma adadin su gabaki ɗaya. Kana muka zo muka yi na maza su ma kusan 55 sunayen maza da kuma adadin su gabaki ɗaya. To za ka iya ka yi amfani da wannan bidiyon ma ka fidda burjinka. Idan ka ji sunanka, ka ji sunan mahaifiyarka, sai ka dinga cirewa, ka dinga minusing sha bibbiyu, sha bibbiyu. Ƙarshen dai lambar da ake so a ga ka samu shine daga 1 zuwa 12. Ma'ana 1, 2, 3, 4 har zuwa 12 shine ƙarshen lambar da ake so ka samu in kana cirewa da sha biyu. Duk lambar da ya faɗi ya rage sai ka zo ka duba. Mun yi karatu akan burjin Himlu, sai ka je ka duba idan ɗaya ne ya saura kenan to kana burjin Himlu, idan biyu ne ya saura kana Sauro, to idan uku ne ya saura kana Jauza'u, wanda shine muke akan yau. Insha Allahu in Allah ya ara mana lokaci da kuma lafiya, insha Allah za mu karanto har burjin ƙarshe, wato Hutu. To shi kuma wajahin shine idan ka haɗa adadin sunanka da sunan mahaifiyarka ka cire da uku uku, idan ɗaya ne ya saura to kana fuska ta ɗaya, idan biyu ne ta saura kana fuska ta biyu, idan uku ne ta saura kana fuska ta uku. Wannan kenan a taƙaice. To kamar yadda muka ce wannan burji na Jauza'u burjin hawa'i ne, a ma'ana iska kenan, kuma tauraron sa Waɗariɗu. To fuska ta ɗaya, Abama Asharar Falaki ya ce fuska ta ɗaya shine wanda lokacin haihuwarsa a tauraron Mushtari ne ya dube sa. Wato bari in ɗan ƙara ba da wani haske a nan wajen. Yanayi za ka ji an ce, kamar mun ce shi burjin Jauza'u Waɗaridu ne yake ɗaukansa gabaki ɗaya. To amma shi wannan tauraron duk bayan minti 20 yana canza, yana ɗan juyawa, wani ya zo ya yi aikinsa. So a cikin wannan process ɗin, amma dai asalin wanda yake da wannan awoyin Waɗaridu ne misali. To amma ƙila lokacin da kai aka haife ka, wanda yake assisting zan iya in ce shine Mushtari. Idan Mushtari ne to kana fuska ta ɗaya. Haka zalika idan Marika ne to kana ta biyu. Idan Shamsu ne kana ta uku. Ma'ana still Waɗaridun ne yake leading, but amma wanda suke taya shi aiki zance a wannan lokacin. So idan aka haife ka A wannan lokacin da wancan yake taya aikin, to za ka kasance da irin ɗabi'un da zan faɗi a yanzu. Shine fuska ta ɗaya, aka ce tauraron Mushtari ne ya dube shi lokacin da aka haife shi. Fuska ta ɗaya yawancinsu farare ne. Yawanci za ka ga mutum Jauza'u, za ka ga farin mutum ne. Wannan muna karatu ne akan Jauza'u namiji, za mu zo mu yi na mace, dukkan mun yi su Himlu na mace. Haka duka kowane burji da za mu yi insha Allahu za mu yi namiji mu yi na mace. To su mazan fuska ta ɗaya za ka ga yawancinsu farare ne ko kuma ka gan su wankan tarwaɗa. Eh, za ka gan su farare ko kuma wankan tarwaɗa. Yana da kuma kyawun sura, mai baƙin gashi, mai baƙin gashin kai. Sannan yana da gashin gira kuma mutum ne mai surutu kuma yana yin magana kurkusa, magana da sauri-saurin. Sannan da yawa daga cikinsu idan suka kai shekara 50 suna zuwa aikin hajji, kuma mutane ne wanda yake, kuma mutum ne wanda yake da halin salihan bayi, ma'ana yawan irin yawan sallah, sadaka da sauransu da irin kyawawan hali na da shi, da duk abin da ya shafi addini da kuma son yin sadaka. Suna son yin sadaka. Fuska ta ɗaya irin mutane ne ma wanda zan iya in ce idan ba su da kuɗi a tare da su, to su damuwansu ma ba wai rashin kuɗin ba ne ba ma, suna shiga cikin damuwa ne sabida rashin yanda za su yi su taimakawa ko kuma su ba da sadaka irin taimakawan da ba su da shi, to shi ya fi damunsu. Su suna da son ba da sadaka kuma mutane ne wanda suka iya magana, amma ana samun makirai a cikinsu ma, ana samun makirai a cikinsu su fuska ta ɗayan nan. Sannan yana shiga cikin damuwa idan ba shi da kuɗi, kuma yana fama da ciwon ƙafa. Yana fama da ciwon kafaɗa. Eh, kamar yadda na ce yana shiga damuwa idan bayi da kuɗi saboda bayi da irin ka zo ka tambaye shi kuɗi bayi da shi ɗin nan, yana shiga cikin damuwa ba don kanshi ba ma don ko don kai da ka zo nema ɗin. Kuma yana fama da ciwon kafaɗa da kuma gwiwoyi. Sannan baya haihuwa da yawa. Shi fuska ta ɗaya namijin Jauza'u baya haihuwa da yawa. Kuma suna samun mulki, yawancinsu suna samun mulki irin ko da dai a unguwa ne, ƙila misali mu dawo ƙasa ƙasa, ƙila za ka iya ka gansu ƙila su ne masu unguwa ko kuma sarakuna, kai dai suna dai samun dai mulki ko kuma sarauta ko kuma dai wani abu dai suna samu yawancinsu. Allah shi ne masani. Sai fuska ta biyu. Fuska ta biyu a namijin Jauza'u shine ya ce fuska ta biyu shine wanda tauraron Marika ya dube shi lokacin haihuwa. Yawancinsu baƙaƙe ne ko kuma wankan tarwaɗa. Na fuska ta ɗaya aka ce yawancinsu farare ne, to shi kuma in kai Jauza'u ne ka ganka baƙi to ko kuma wankan tarwaɗa, to kana fuska ta biyu. Sannan yana da duhun idanuwa, ma'ana idanuwansa suna da ɗan duhu-duhu, kuma mutum ne mai saurin fushi da kuma saurin kai, mai saurin ɗaukan fansa. Yana da saurin fushi kuma yana da saurin ɗaukan fansa. Sannan baya wa yara uzuri, ma'ana irin masu irin daga yaro ya yi laifi kawai kafin ka buɗe ido kawai kafin ka ce uffam kawai ka ji ya make yaro. To yawanci idan Jauza'u ne to fuska ta biyu ne. Da sun ɓata masa rai kenan yana kai musu duka. Eh, to wasu daga ciki za ka iya samun sa. Eh, to Dai a cikin fuska ta biyu nan ana iya samun kuma irin 'yan daba a ciki, ko kuma masu shaye-shaye da dai sauransu, irin dai ayyuka dai marasa kyau haka. Yawanci ana samu a Jauza'u fuska ta biyun nan. To, Allah ya kyauta. Musamman idan ba su haura shekara 35 ba. Yawanci kuma irin wannan ɗabi'un nasu da suke irin na sai a hankalin nan, irin sata, waye waye waye, har daba inda aka ce, to yawanci in ba su kai shekara 35 ba ne ba. Eh, idan kuma suka haura, idan wasunsu kuma irin mawaƙa ne, ana samun mawaƙa a cikin fuska ta biyun nan su ma sosai. Kuma idan suna waƙa, sannan idan suka kai kamar shekara 40, aikata irin ɓarna-ɓarnan nan, su kuma idan suka kai irin shekara 40 suna daina aikata ayyukan ɓarna. Da yawan fushin suna ragewa ko kuma suna dainawa. Idan kuma zuciyarsa ta raya masa aikata wani abu, to baya jin shawaran kowa sai ya aikata, sai ya aikata. Ma'ana dai a nan dai, idan shi Jauza'u fuska ta biyu zuciyarsa ta ce ya aikata abu, to fa dole sai ya yi shi. Ko da za ka zauna ka ta mashi nasiha, wa'azi, waye, sai ya aikata. To kaga ɗaya daga cikin amfanin karatu akan burji kenan. Wani za ka ga yana da irin wannan ɗabi'un, amma shi karan kanshi in bai mai da hankali ba ma zai sani ba. Amma yanzu da ake karantawa zai sani. To idan mai hankali ne sai ya ga ai wannan hali ba hali ba ne mai kyau, sai ya dinga controlling ɗin kansa kuma ya dage da addu'a Allah ya yaye masa. Sannan su ba su da gashin gira. Kamar fuska ta ɗaya an ce yana da gashin gira, amma shi fuska ta biyu an ce bayi da gashin gira. Amma kuma yana da yawan gashi kuma ba shi da ƙiba. Sannan yana da tabo, sannan yana da babban kai. Eh, ba shi da gashin gira amma yana da gashi a kai, sannan kuma yana irin masu ƙaton kai ne. Allah dai ya sa mu dace. Sannan kuma yana da ƙashin arziki akan kowace sana'a. Kowace sana'a shi Jauza'u yayi kai, har noma ne, duk da cewa hawa'i ne, amma ko noma zai yi, to kuma wannan zai samu alkhairi a ciki. Suna samun sharafi a sana'a kasuwanci sosai. Kuma mutum ne mai, afwan, kuma mutum ne mai babban ma'aikaci, afwan, kuma mutum ne shi na shi Jauza'u fuska ta biyu shi mutum ne kuma mai kwarjini. Idan Marika tana sa'idi aka haife shi, to zai zama babban ma'aikaci ko kuma ya zama shugaba a wasu ɓangaren. Idan ko tana nahisi ne, zai zama mai irin ƙananan sana'a. Abin da dai ake nufi a nan, mun yi magana ma akan lokacin haihuwa, za ku je ku duba. Ina jin mun rubuta sunan title ɗin bidiyon a tasirin haihuwa a rayuwan ɗan adam. Ina tunanin abin da muka rubuta. A nan mun yi magana lokaci kaza idan an haifi mutum, to nahisin lokaci ne da kuma yanayin arzikin mutum ma. Mun yi wannan maganar. Akwai wanda muka ce yana samun arziki, wanda muka ce sai ya sha wahala kafin ya samu arziki, akwai wanda muka ce sai a hankali, sai ya dage da addu'a dai da sauransu dai. Duk mun yi, to za ku je ku duba a ciki. To shine ake cewa to idan a nahisin lokaci aka haife ka, in kai kana fuska ta biyu ne, to kana zama shugaba a gurin aikinka ko kuma Wasu ɓangarori dai yana dai jagoran wani ko kuma yana zama shugaba a duk wani ɓangare da ya saka a gaba, ko da irin shugaban kasuwa ko kuma dai da sauransu dai. Allah ya sa mu dace. Idan ko tana nahisi ne aka haife shi, to zai kasance mai irin ƙananan sana'a, irin dai ƙana'ar sana'a dai. Allah dai ya sa mu dace. Sai fuska ta uku. Jauza'u fuska ta uku shine wanda tauraron Shamsu ya dube shi lokacin da aka haife shi. Sukan zama mutane farare, farare. Su wannan farare ne zalla. Na farko fuska ta ɗaya aka ce farare ko kuma wankan tarwaɗa. Na biyu aka ce baƙaƙe ko wankan tarwaɗa. To wannan na ukun yawancinsu za ka gansu farare ne. Kuma masu, su farare ne kuma masu faɗa. Suna da faɗa akai akai. Suna da faɗa. Kuma suna fama da jiri. Wani lokaci yawancinsu za ka gansu suna irin abu kaɗan sai ka ji jiri yana ɗiban su. Wasu Hausan sukan ce hajijiya ko? To dai duk dai kowanne aka yi amfani da shi. Jiri ko hajijiya duk dai abu ɗaya ne. To suna irin fama da wannan ciwon. Sannan yana da raunin gani. Idan baya gani irin gani a idonsa tun yana yaro. Matsalan dai da ya shafi ido. Sannan mai madaidaicin tsayi ne. Yakan iya zama ko kuma shugaba ko babban malami. Wannan duk dai idan aka haife ka a nahisin lokaci ne, sa'idin lokaci, sa'idin lokaci idan aka haife ka sa'idin lokaci to ka za ka ga za su ko yawancin za ka gansu ko sarakuna ko wani babba ɗan kasuwa ko kuma babban malami. Babba fa ba wai irin babban malami. Sai kuma manyan mutane suna son su, suna son sa sosai kuma suna ra'ayinsa. Kuma mutane suna musu, mutane suna fafutuka akan nema na kansu. Okay. Mutane ne wanda kuma suke fafutuka akan neman na kansu. Ba sa tsaya su ce za su dogara da wani abu mutum ko kuma wani abu. Suna nema ne na kansu kuma suna samun girma da waye da waye dai duk mun faɗe su. Kuma manyan mutane ma suna son su. Sannan yana samun yawan makirci daga 'yan uwansa, amma kuma yana rinjayensu. Yana kuma samun yara masu yi masa biyayya. Yana da kuma arziki a kasuwanci. Shi fuska ta uku kenan. To yanzu mun gama karatu akan fuskokin gabaki ɗaya. Mun yi fuska ta ɗaya, mun yi fuska ta biyu, mun yi fuska ta uku. Kuma kamar yadda muka faɗa, yadda za ka yi ka gane yanayin cirewa fuskan shine za ka haɗa adadin sunanka da sunan mahaifiyarka, sai ka cire da uku. Idan ɗaya ta saura fuska ta ɗaya, idan biyu ta saura fuska ta biyu, idan uku ta yi saura fuska ta uku. To sai mu shiga ƙaddarar rayuwa nan kuma za a baka labarin ɓangaren arzikinka ga yanda yake, ɓangaren rayuwarka ga yanda yake, ɓangaren rashin lafiyanka, komai dai za a yi bayani a kai. Kuma kamar yadda muka faɗa ne a baya, kowane ɗan adam yana tare da wannan burjan guda 12 tare da shi. Sai dai wanda aka haife ka a lokacinsa to shi ne yake zama burjin ka, yake ruling ɗin duka sauran. Amma kowane burji yana ɗauke da wani part da yake playing, da yake yi a rayuwarka. To shi burjin Jauza'u, idan shi burjin Jauza'u aka ce gidan rayuwarsa, za a baka labarin rayuwarsa kenan, da kuma burjin da yake ɗauke da ɓangaren rayuwar nasa gabaki ɗaya kenan. Ya ce burjin da ya yi na farko a nan shine burjin Jauza'u, tauraron Waɗarudu. Rayuwarsa mai kyau ne, abin yabawa ne, mai kuma kyawun niyya gurin ibada Da kuma gun kyautatawa bayan Allah. Sannan mutum ne mai tsanani gurin ibada, kuma mutum ne mai bayyana sirrinsa a gurin wanda baya ɓoye masa nasa sirrin, kuma mai yawan kyauta ne wa mutanen waje fiye da na gida. Jauza'u mutum ne wanda ko yana da shi, idan kai yaronsa ne ko matansa ko kuma dai ƙaninsa ko yayansa ko kuma dai in dai kai na gida ne, to bai cika kyauta ba gaskiya, bai cika ba su kyauta ba, amma kuma yana ba wa mutane na waje. Kai har ma wasu sukan ce idan sun san cewa wannan Jauza'u ne, to wannan malamai kenan wanda suka san yanayin abin. Idan suna buƙata kuma sun ga suna kusa da shi, idan suna son abu a gurinsa, za su je su nemo baƙo su ce ya je ya same shi ya roƙe shi. To za ka ga kai in bayi da shi, idan akwai wani kusa da shi, in ji yana da halin karɓan bashi a gurinsa, zai karɓa ya ba wa wannan baƙon. Amma idan kai na gida ne, zai wahala kafin ya maka kyauta. Yana kuma girmama, wannan magana ana yi ne gabaki ɗaya fuskokin suna da wannan, yawancin sun taru akan wannan ƙaddarar gabaki ɗaya. Ba ware fuska ta ɗaya ko fuska ta biyu ba. Sai dai wani gurin za a iya ce to wanda tauraro kaza ya dube shi, to shine abu kaza zai same shi ko kuma wani abu makamancin. Yana kuma girmama, yana kuma girma, yana da kuma girman arziki. Afuwan, yana girma ne shi Jauza'u, mutum ne wanda yana girma arzikinsa yana ƙara ƙaruwa. Ƙarshensa kuma in ji Aba Ma'ashar Falak ya ce yana kyakkyawan ƙarshe. Allahu alam, Allah ne masani. Sai fuska, sai afuwan, sai gidan dukiyarsa da nemansa. Za baka labari akan dukiyarsa kenan. To burjin da yake ruling ɗin wannan ɓangaren na dukiyarsa shine ce burjin da ya na farko a nan shine burjin Sultan, tauraron Ƙamar. Ya ce a tasowansa yana fama, afwan, a tasowansa yana zama mai ƙarancin dukiya. Yana girma ne dukiyansa yana ƙaruwa. Zai yi wuya idan ya girma ya zauna babu kuɗi. Sannan yana tara dukiya mai yawa ta hanyar kasuwanci. A nan shine mai burjin Jauza'u ko da ma'aikacin gwamnati ne, to ya haɗa da kasuwanci. Sai kuma gidan 'yan uwansa maza da mata. Burjin da ya na farko a nan shine burjin Usdu, tauraron Shamsu. Idan Mushtari ne ya dube sa, to kaga yanzu nan gurin 'yan uwansa kenan maza da mata, ma'ana yayunsa, ƙannensa da sauransu. Sai aka ce idan Mushtari ne ya dube shi, sai mu koma baya, wanne ne daga cikinsu tauraron Mushtari ya dube shi? Shine fuska ta ɗaya. To idan ka fuska ta ɗaya ne ya ce ya dube shi, to zai zama ba shi da yawan, ba shi da 'yan uwa mata. Ma'ana zai kasance ba yawanci 'yan uwansa za ka ga maza ne gabaki ɗaya. Ba shi da 'yan uwa mata. Za ka ga irin wanda za ka ga gabaki ɗaya maza ne aka haifa. Sai ce kenan idan kuma ya kasance yana da 'yan uwa mata, to ba za su samu jituwa ba da shi. Ma'ana kuma idan aka samu akasari aka samu cewa yana da 'yan uwa mata ko yaya ko ƙanwa ko kuma dai suna nan da yawa, to gaskiya ba su dinga samun jituwa ba. Za su dinga samun saɓanin fahimta. To wani lokacin Wani lokacin ma namijin Jauza'u baya zama kusa da 'yan uwansa, yana barin garin da yake zuwa wani gari. Ba su cika zama a garin da aka haife su ba kenan, ko kuma kusa da 'yan uwansa. Sai ce gidan iyayensa da gidan iyayensa maza da mata, ma'ana za baka labarin iyayensa kenan. Ya ce burujin da ya na farko a nan shine burujin Sumbulatu, tauraron Waɗardu. Yana da rabo a wurin iyayensa. Duk abin da ya nema yana samu. Sannan mahaifiyarsa tana son sa sosai fiye da mahaifinsa. Mun daina kawo labarin cewa idan wannan ne ya dube shi mahaifi zai riga mutuwa ko mahaifiya. Mun daina kawo wannan, za mu dinga tsallakewa. To sai gidan yaransa, za baka labarin yaransa kenan. Ya ce burujin da ya na farko a nan shine burujin Mizanu, tauraron Zahara. Jauza'u yana kasancewa mai ƙarancin yara. Yawanci mai ƙarancin yara. Yawancin yaransa suna da kuɗi. Yawancin masu idan kai Jauza'u ne, yawanci ba su haihuwa da yawa, yawancinsu. Sannan kuma yaran da suke haifa mutane ne wanda suke idan sun girma suna samun kuɗi sosai. Sai dai ba sa, sai dai afuwan kuɗi sosai, sai dai ba sa bashi, wato maza daga cikin yaran nasa kenan. Idan ka ga yaransa maza gaskiya ba sa bashi kuɗi, ba sa son bashi kuɗi, ba sa son bashi kuɗin kuma suna da shi. Sannan kuma idan farkon abin da ya haifa mace ce, to da yawa daga cikin yaransa za su mutu kuma zai faɗa cikin damuwa sanadiyan yin haka. To abin da dai ake nufi shine, Jauza'u yana samun yara masu kuɗi maza amma ba sa son bashi. Kar ku manta fuska na uku kuma mun ce kuma yaran nasa suna masa biyayya. So zai iya kasance fuska ta ukun nan baya ciki, ko kuma ɗaya daga cikin fuskokin nan ne yaran nasa ba sa son bashi kuɗi. To Allah dai ya sa mu dace. Sannan kuma aka ce Jauza'u idan farkon haihuwarsa ya kasance cewa mace ce, to yawanci zai dinga rasa yaransa, za su dinga mutuwa kenan. Kuma sanadiyan haka yana shiga cikin damuwa sosai. Amma idan Allah ya sa namiji ne ya fara haifa, to kuma suna zama ba sa mutuwa da wuri. Sai ce gidan aurensa da kwanciyar hankalinsa. Burujin dai na farko a nan shine burujin Ƙausu, tauraron Mushtari. Jauza'u yana auren mata biyu ne ko kuma sama da biyu. Sannan da yawa daga cikinsu suna aure saki. Daga cikin matan da yake aura akwai wacce za ta aura, za ta a cikin matan da yake aura zai aura akwai wacce za ta haifa mashi wani yaro wanda kuma ok to tana haifa masa wani yaro wanda yake samun ɗaukaka da sauransu. Eh, yana samun ɗaukaka. Ɗaya daga kuma cikin matan da yake aura akwai wanda za ta haifa masa wani yaro wanda kuma yaron zai shahara kuma yana samun ɗaukaka. Sai dai kuma ita matar tana yi masa sihiri domin ta mallake shi. Ma'ana tana wa shi baban yaron kenan, kai Jauza'un kenan. Ita wacce za ta haifa masa yaron da zai ɗaukaka ɗin. To ita kuma mahaifiyar yaron tana maka sihiri don ta mallake ka. To sai gidan Mutuwarsa da abin tsoronsa. Ya ce burujin da ya na farko a nan shine burujin Jadayu, tauraron Zuhal. Ana ji masa tsoron mutuwa lokacin da yake shekara 7 ko 11 ko 12. Ma'ana abin da ake nufi a nan shine yawancin Jauza'u idan suna shekara 7 suna fama da wani ciwo. Idan Allah ya sa suka tsallake wannan shekara 7 ɗin ba su mutu ba, to suna kaiwa shekara 11. A cikin wannan shekara 11 suna ƙara yin wani ciwo. Idan Allah ya taimake su suka tsallake, to idan kuma ba su tsallake ba suna mutuwa. Ko kuma su kai shekara 12, shi ma cikin shekara 2 suna iya irin wannan rashin lafiyan. Idan ba su mutu ba to za su kai har shekara 24. A cikin shekara 24 shi ma suna wannan rashin lafiyan. Idan ba su mutu ba to suna tsawon rai ƙwarai ƙwarai sosai, suna tsufa sosai ba su mutu ba. Wannan Allah ne masani. Sai gidan tafiyarsa da harkokinsa. Ya ce burujin da ya na farko a nan shine burujin Dalhu, tauraron Zuhal. Jauza'u yana yawan tafiye-tafiye kuma yana samun alkhairi a cikin tafiyan nasa. Cikin tafiyan nasa ma har yake haɗuwa da wani ubangida da sauransu. Idan a sa'idin lokaci aka haife shi yana haɗuwa da manyan mutane, yana samun alkhairi sosai. Idan kuma a nahisin lokaci ne aka haife shi, to zai dinga fama da tafiye-tafiyen, yana shan wahala da sauransu, irin shan wahala, faɗi tashi faɗi tashi. Amma a haka shi ma yana zuwa ya haɗu da wani wanda yake zama ubangidansa da sauransu. To sai gidan izzarsa da ikonsa. Ya ce burujin da ya yi na farko a nan shine burujin Hutu, tauraron Mushtari. Jauza'u yana samun alkhairi daga gurin manyan mutane, shugabanni da malamai, kuma suna ganin girmansa, kuma daga ya nemi wata buƙata daga gurinsu za su yi masa. Sannan yana tarayya da wani babban mutum wanda ta sanadiyan wannan mutumin zai ɗaukaka da samun girma. Wato shi dai Jauza'u yana samun alkhairi a gurin manyan mutane irin shugabanni, sarakuna, waye-waye da sauransu dai, masu kuɗi dai haka, da kuma malamai sosai. Sannan yana da wani ubangida wanda suke wannan tarayyan zai iya kasance ko kasuwanci ko kuma dai wani abu dai da suke yi, kuma ta sanadiyan wannan shi ma zai ɗaukaka kuma yana samun daraja. Sai kuma na ƙarshe shine gidan maƙiyansa da mahassadansa. Ya ce burujin da ya na farko a nan shine burujin Sauro, tauraron Zahara. Yana samun maƙiya ta kowane jinsi, maza da mata, fari da baƙi, wankan tarwaɗa, ta ko'ina yana iya samun maƙiya. Amma kuma Allah yana taimakonsa a kansu, kuma yana samun ɗaukaka sama da su. Sai dai kar ku manta, mutum ne wanda yake son sadaka da kyauta, to Allah yana kare shi daga sharrinsu da sauransu. Wannan shine ƙarshen karatunmu akan burjin Jauza'u namiji, wanda insha Allahu za mu zo mu kawo muku kuma karatu akan Jauza'u na mace. Fatanmu da kuma roƙonmu shine Allah ya sa kun ji daɗin karatun namu, kuma idan hakan ta kasance ba za mu ƙi ku mana subscribe ba, domin haka yana ƙarfafa mana gwiwa. Kana kuma abu na biyu, kar a manta a yi mana like. Mun gode, mun gode.